Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirinmu na Matan Arewa. Kamar yadda ka sani, shirin Matan Arewa shirin ne da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Matan Arewa shirin ne da muke tattaunawa da jajirtattun mata waɗanda suka kasance sun cimma matsaya a wato rayuwarsu. A shirin namu na wannan makon muna tare da wato wata shahararriyar baƙuwarmu wacce ta kasance ta shahara a wato kafan sada zumunta, wato yanar gizo, social media, inda wato ta shahara wajen tallace-tallace, content creation, masu kallon mu, har ma da wato ba da abin dariya ga mabiyanta. Masu kallon mu, an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Bari na sada ku da ita, amma kafin na sada ku da ita, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ga wace ce. Sunana Ummu Kulsum Abdulkadir a koda yaushe.
Kasuwancin Zamani. Shirin Kasuwancin Zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta kirkira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyon sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi domin inganta sana'o'insu domin dacewa da zamani.
Aka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Ƙananan ƙananan sana'o'i duk in ka haɗa shi, za ka iya sa technology a ciki, fasaha a ciki, kila kamfanin ka kai mai website.
Za a kowace littafi man ka ɗauko akwai Kitabul Buyu'i, wato littafin kasuwa. To sai ka karanta, kasuwancin nan ba wai karya ba ne.
Ka je kasuwa ko da jarinka na 50,000, akwai abubuwan da mutum zai yi da yawa a gidan shi, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare da jarin 50,000.
Wanda ke so ya kasuwanci ya yarda cewa kasuwanci yake so ya yanzu.
Haka zalika shirin na koyar da sana'o'in da zamani ya zo da su domin samun ƙwarewa da kuma shawarwari daidai da zamani. Muna kawo muku shirin Kasuwancin Zamani a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma. Sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, shirin namu muna tafe muku ne da wato wata shahararriya wacce ta shahara a kafar sada zumunta, inda take wato yada tallace-tallace, content creation da ban dariya ga masu kallonta. Wannan ba kowa bace sai dai illa Zicious.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkanki da kasancewa a shirinmu.
Thank you.
Masha Allahu. To daga ni har masu kallon mu za mu so mu san wace ce Zicious.
Ta. Zicious dai, da bari in fara da sunana. Sunana Zainab Mustapha Ismail, haihuwar Zamfara, tashin Sokoto. Okay, I am a content creator. Ina videos sometimes, ba zan kira kaina comedian ba dai. But idan kuka shigo page ina za ku sha dariya. Page ina ya tara abubuwa, zan iya cewa komai da ruwanka. Saboda kowane trend, kowane video ya zo ina yi. Sometimes ina food content, sometimes ina advertisement in product, sometimes ina videos na ban dariya. To in dai aka zo page ina za ku ga abubuwa kala-kala da za su sa ku dariya. I entertain people. That's what I like.
Masha Allah, to kin kasance kina wannan abu kuma, amma a yanzu sai na ganki kamar mai kunya ce, kina ɗan tsoron magana. Ya aka yi haka?
Ai akwai bambanci don ki ga nan kaman, bari in gani, lokacin da na zo Tozali ɗin nan, I was so nervous. To yanzu ma da sauƙi sauƙi. Akwai bambanci saboda ina content ina ni kaɗai nake yi a gida.
Ba mutane.
Sai 'yan gidanmu, ba mutane. Amma kin ga nan akwai cameras everywhere da audience, so it is kind of somehow, amma dai lafiya ƙalau, ba kaman da ba.
Masha Allah. To ya kike ji idan aka kira ki da advert queen?
Ai ni har yanzu abun nan ina jin shi, wai na zama advert queen, saboda na fara advert ɗin nan kamar da wasa. Lokacin da na fara advert, masu yanga idan na yi advert ɗin nan ko za su samu abin da suke so. Kin tuna, kin ga mutane suna ba audience wata kawai suke needing ba, suna needing customers.
Sosai ma.
So zan iya advert ɗin da har za su samu customers da me. Gashi lokacin da na fara advert ɗin nan ina da just 5K followers. So ina mamakin ba, daga baya sai na ga idan na yi advert ɗin nan ina ganin reviews. Kai, na ji daɗin advert ɗin nan, na samu mutane, na samu mai a comment section sai aka fara kiran mai ai advert sai Z.
In ba Zee ba, wa zai maka advert me? Before I know it, aka fara kira na advert queen.
Masha Allah. To idan kika farka da safe, me ke fara zuwa a ranki, content ko kuma abin da zaki ci?
Abin da zan ci.
Ba content ba?
A'a, sai na fara cin abinci. Saboda ni ai bana wasa da abinci. In kika duba page ina, zaki ga mostly akwai content inda nake na daban, sannan kuma akwai na abinci. Ina son abinci, so sai na fara cin abinci sannan in ci gaba da idean content ina. In ma shooting ne, I will eat first. In ciki na ya cika sannan
Sannan basiran sai ya zo shi. To me kike yi don farawa da walwala kafin ki shiga harkar a yanzu, kafin ki shiga harkar content creation, da me kike yi?
Gaskiya to da kafin in fara content ɗin nan, harkan school ne. Kawai school life ne. Kin ga sai lokacin lockdown ɗin nan da ana zaune gida ba a komai. Lokacin ne mutane suka fi concentrating online 24/7, kana swiping online da me. To a lokacin na fara, saboda ni I am a creative person. In na ga abu ina son in creating in shi. To ina kallon irin videos ɗin nan sai in ce, "Ah, to mu ma 'yan gidanmu yadda muke da drama ina and everything, mu zo mu ma mu fara." Kawai sai na zo na fara kaɗan kaɗan, ban ma yi expecting ba. Before I know it, sai na ga mutane suna son abin da nake. Tun kafin in fara posting a WhatsApp ma da a TikTok da Instagram, a WhatsApp na fara. Har sai mutane suna saving numbers ina saboda su ga na yi posting. Sai aka ce in buɗe social media mana. A haka dai, a hankali a hankali, before I know it, kawai na ga na yi blowing.
Shikenan. To me ja hankalinki kika fara shi content creation ɗin?
To yadda na ce miki dai, I am a creative person. Idan na ga abu ina son creating in shi. Kuma tun kafin ma in san da wani harkan content haka, ina son videos, ina son videography. Ina ɗaukan waya in yi video, ko ana buki haka a family mu ko wani abu, ina musu videos na celebration haka da kuma videos ɗin suna da kyau. To shi yasa da na zo ma a content ɗin na ga to it is same thing. Kawai idea in daban ne, this one you are trying to entertain people, amma duk abu ɗaya ne. Kawai sai na fara.
Shikenan. Wancan lokacin kina da burin zama popular ko kuma kawai don nishaɗantarwa ne?
Ai idan aka tambayi Zee in 2019 da Zee in yanzu, wancan Zee in za ta ce ba ita ce yanzu ba.
Tashin hankali.
Saboda ni I am introvert. Ban cika shiga harkar mutane haka ba. Content ɗin ne ma ya fara sa na fara hulɗa da mutane. Ni ce irin wanda zaki shigo ki ga wuri ya cika da mutane, amma ina can one side, one corner haka. So kuma ina da saurin gajiya da harkar mutane. Amma kin ga yanzu content ɗin nan ya sa ina hulɗa da mutane daban-daban. Yanzu gani nan ma ba zan yi expecting in ganni wai a nan.
A da.
A da a ce ina nan. Haba, akwai progress sosai gaskiya.
Masha Allah. Eh, to wane matsala kika fi fuskanta a farko?
To ni dai har yanzu content ɗin nan, content ya anshe ni hannu biyu.
Baki da wani matsala?
Ba wani matsala. Ina ga ba dai ma matsala ba ne ba wancan. Kisan ina da wannan riga, wannan black riga da nake sa. So da idan ina videos, comment ina, "Ke kullum riga ɗaya, kullum riga ɗaya kike sawa." To har dai abun tun ina share su saboda na san za su fahimta, ai ga sauran content creators ɗin nan kaya ɗaya suke sawa. Sai dai comment ɗin sun yi yawa har ma ba sa focusing on content ina, sai dai rigan kullum suke magana. Sai na zo na yi musu magana, na ce wannan rigan is my brand. Duk inda kuka ga wannan rigan za ku ga Zee Shoes. So ina ga shine kawai problem inda na fuskanta, amma gaskiya ba wani matsala.
Masha Allah. To wane abu ne kika fara yi a farko da yanzu kike cewa da baki haka ba?
Let me see, duk dai abin da na fara yi daga farko, idan na je na koma na gani, ba zan ce da ban yi haka ba. Zan gan shi kawai as a progress da cewa yanzu gaskiya na ci gaba. Dan kin ga da kamar videos ɗin da nake yi a Snapchat, ban san da cewa Snapchat yana rage quality ba, ko kuma idan na yi video bana color grading, ban damu da quality in shi ba ko wani abu, ko bana cire background sound. Amma yanzu kin ga duk na yi learning, na ci gaba.
Kin ƙara,
So idan na kalli videos ina zan ga kai gaskiya Zee an samu ci gaba sosai.
Ba kaɗan ba.
Eh.
To kina da routine na filming ko kuma kawai in mood ɗin ya zo ne kike yi?
Akan mood ne fa. Akwai lokacin da zan yi setting camera saka with light and everything. Zan sa kayana, zan kunna kyamara in fara video. Kawai zan kashe. In ji kuma Kuma.
Baki san me zaki yi ba.
Sai in ji kuma akwai lokacin da ina son in yi content, saboda kin san you have to post consistent ɗin nan. So ina so in yi posting, amma kuma ba idea.
Dan sometimes za ka yi ideas da yawa kana da su aji, amma sai wanda mind ɗinka ya gaya maka ka yi. Sai na zo kuma zan fara shooting, sai kuma idea kuma ya canza, wani idea ya zo.
Shikenan.
Gaskiya akan mood ne, wallahi akan mood ne.
Masha Allah. Wani irin content ne ya fi burge ki?
Relatable content, content ɗin da an kalla za a ci, ni ma abin da ya faru da ni kenan, ai ku haka ke faruwa. Ki gane irin comments ɗin nan da mutane kan relate, ba za su ga abun kamar ba su san what is going on ba. Sannan ina akwai lokacin da nake content ɗin da ba za ka yi expecting, kamar irin at the end za ka yi expecting ka ga ai ka san abin da zai faru. I always think outside the box. Zan canza shi. Na san yadda nake jawo ra'ayin mutane, yadda zan suna kallon video tun daga farko. Ke sa akwai bidiyon zaki kalla kawai ki swiping. A'a, zan yi bidiyon da kina playing in shi zaki san me ya faru daga ƙarshe.
Gaskiya. Ba mu misali.
So kiga kamar idan zan yi bidiyo a kamar kin ga advert, mostly mutane ba su san ana musu irin su ga kawai talla ake yi, sun san product ake saidawa, so kawai za su yi swiping su wuce. So ba zan fara da wai na zo a matsayin ina tallata muku product ba. No, zan fara da something catchy, something relatable da idan kuka kalla za ku ga, "Eh, this is interesting, bari mu ci gaba da kallo." Sai a can ƙarshe ƙarshe zai nuna muku da cewa fa talla fa ce nake yi.
Talla ne.
To kinga already kun kalla, kun san me nake, kun san amfanin product ɗin da komai. So haka gaskiya nake content ɗin.
Masha Allah. To wani bidiyo ne ya fita da hankalin jama'a fiye da tsammanin ki?
Gaskiya suna da yawa. Videos ina da yawa sun je viral, but there is something about content. Kina iya ki zauna ki yi script, ki yi video, ki yi spending your whole day kina shooting content ɗin nan, ki hana kanki bacci, ki yi editing, kina posting, kawai bai wuce ki ga 1000 or 2000 likes ba. Amma akwai bidiyon da ba zai wuce 15 seconds ba kika yi shi kina posting. Da akwai wani bidiyo nawa da har yanzu yana zuwa viral, almost 10 million views bidiyon nan.
Ikon Allah.
Kuma kawai zaune nake cikin mota, sai dan caption inda na yi shi ya je viral. So haka abin shi yasa ake cewa ka ci gaba da posting dan baka san wani bidiyo zai je viral ba.
Masha Allah. To kina jin pressure idan babu posting?
Yasa idan baka posting, mutane za su iya mantawa da kai. So at least da in ka yi taking 2 days off without posting, next one ka yi posting. Ko ba ko ma ba wani serious abu ne ba, ko ma picture ne ki dai posting, audience din su san kana nan, ba wai ka bar harkan content din nan ba.
Kina ganin Arewa ta fara karban content creators sosai a yanzu?
Ai gaskiya sosai.
Ba kamar da ba.
Sosai, eh, yanzu kan mutane da yawa, ai har ma masu business yanzu duk sun dawo online. Za ki ga uwayen da suke tunanin ba za su iya bidiyo ba, amma sai yanzu ko abu za ka saye, wancan tana sai da takalmi, za a ce mata, "A me page ɗinta, mu je mu gani." Idan baka da page, za an san dole sai an je shagonka, amma za a iya saya online. So yanzu gaskiya Arewa nan mutane da yawa sun bubbuɗe account online.
Eh. Wani abu ne kike ganin yana hana matan Arewa shiga wannan fannin?
To kin ga bayan a ce mu musulmai ne, ana son kuma mu da kamun kai. Sannan kin ga mostly content ɗin nan akwai masu raye-raye, akwai wayanda za su zo suna wani magana da bai dace ba, akwai masu ta content ɗin ne da ka gani sai a hankali. Shi yasa yake ga mutane da yawa suna tsoron idan aka ce ai content take yi, sai a fara tunanin ko irin wancan irin ita ma irin wancan.
Ita ma ba ta kirki bane.
Kamar yanzu TikTok, da an ce maka ai TikToker ce, ba tunanin da za a maka. Yanzu har an maida TikTok ma sai aka kamar ai aka ce maka TikToker ai zagi.
Kai mutumin banza ne.
Eh, kai mutumin banza ne, zagin ka ake yi. Shi ke hana mutane. Amma ai kai ka san kanka, ka san me kake, kuma ka san shigar da za ka yi ba shigar banza za ka yi ba. So ba abun da zai sa wai ka ce ba za ka yi content ba in dai ka san me za ka yi.
Masha Allah. Me zaki iya cewa game da mace mai talent amma tana jin tsoron fidda shi?
Gani nan, ai ni kaina ina jin tsoro.
Gaba ɗaya.
Lokacin da na fara content din nan, in na yi posting, ke san family members ko family ka sun yi accepting ɗinka, akwai yan uwa kuma akwai family friends da kake tunanin za su tura ma uwayenka a ce wannan bai dace ba ko menene.
gefe,
Sannan da na gaya miki ni introvert ce, daga baya na dan fara hayaniyan nan.
Haka, eh.
So just ku yi posting. Idan kuka yi video in nan, post it.
Ba za ku san, before you know it, gradual gradual life, your life will change. Ku yi posting a hankali. In ma ba za ku iya video kullum ba, idan kuka yi yau kuka yi posting, ku ba da kwana 2 3 ku sake yi. Even if you cannot show your face, kuna iya using voice ɗinku. Daga bayan aka san ku, sai ku ɗan fara nuna fuskan ku da kaɗan kaɗan. Before you know it, za ku ga gaba ɗaya tsoron nan ya cire.
Sosai ma kan haka ne. Shin harshen Hausa yana taimaka miki?
Eh, sosai. Lokaci da na fara content ina, mostly sound nake using, bana magana. Ko kuma zan yi magana amma zan sa translation, ba zan fidda voice ina ba. Yadda kika yi magana kana jin tsoro ko me, so da ni ma bana magana. Amma daga baya sai na zo na fara English content, na zo kuma na fara na Hausa. Dan da na fara English content sai na ga bana gefen 'yan Arewa. Kuma I want to be proudly the Arewa side.
Arewa, eh.
Sai na zo na fara Hausa. To ina farawa kuma sai content ina ya dawo Arewa side.
Arewa gaba ɗaya, masha Allah. Yayi kike daidaita aikin social media da kuma aikin gida?
To aikin social media na da na gida, mostly kin ga yadda nake da family na, mu yi playing games, mu yi menene, duk shi nake yi a content ina. So kuma kin ga rana ɗaya za ka yi kawai video ɗaya ne, ba wai za ka ce ka yi video biyu ko uku ba a rana. So idan mun gama wannan video ɗin, sai ka ci gaba da life ɗinka na gida.
Na gida.
Amma ai in page ina gaba ɗaya ma duk da ni da family na ne. Tare muke content ɗin.
Eh, to a da kina amfani da Crazy Z, kawai kuma sai aka ga kin canja.
Kin ga harkan content ɗin nan, da idan za ka shiga sai ka ɗan nuna musu wani abu na daban. Suna son su ga something unique da kai kaɗai kake yi. Idan ba haka nan da ka yi posting ba, ba zai je viral ba. Kowa ya saba ganin irin waɗannan abubuwa. So da na ce to bari in yi tunani in ga me zan yi. Na buɗe account da different names, amma gaba ɗaya mutane suna ganin shi kamar irin personal page ne kawai za a kalla a wuce. Na ce to tunda dai haka kuke so, bari in ƙara da Crazy ɗin. Sai na sa Crazy Z. To da na sa shi sai muka zo muka fara, din da 'yan gidan muka fara content in India. Indian videos haka da me. A'a, to sai videos ɗin suka fara zuwa viral, mutane suka fara gani. So yadda nake content ɗin na India sai ya zo ya haɗu da suna na Crazy Z. Sai suka cewa ai kam dai sunan ki ya dace da content ɗinki. To dama temporary na sa sunan, idan na ji na yi blowing na je viral zan canza shi, saboda ba zan zauna ana kira na Crazy ba. Sai da mai da shi Z Shoes.
Eh, gaba ɗaya. Masha Allah. Kina jin akwai wani ɓangare da kike ɓoyewa saboda privacy?
Eh, sosai. Life ina daban na gida, life ina na content daban. Content zan muku tallan abubuwa, zan yi entertaining ɗinku, zan sa ku dariya, za ku ga how I am having fun with my family, za ku ga yadda nake ina son harkar having fun da me da ƴan uwana, amma kuma ai ba shi zai sa in ɗauko kuma life ina in kawo shi online ba. Mamata tana a comment section ma za ki ji ana cewa wai ina mamanku take, wai ina babanku yake. Gidan mu muna da yawa, akwai wayanda ba sa son a yi posting ɗinsu. Ba na taɓa posting ɗinsu. Kowa da life ɗin shi. Mama ba ta son ta ganta online, tana supporting ina ma ba ta son ta ganta online, ba na posting ɗinta. Life ɗinta ne, life ina daban. So ina content ina daban, life ɗin gida daban, ba na haɗa su.
Masha Allah. Wane abu ne iyalanki suka wato koya miki game da intanet?
Abin da suka koya mun, kin ga mama dai tun kafin a fara harkan content ɗin nan ana jin matsalolin social media ɗin nan. Za ki ji an ce wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza, matsaloli kala kala. Kuma sai gashi ni na zo na fara. Sai dai ta ce min to ki yi ta addu'a, kin san halin mutane, kin san baki da me. Babanmu ma haka ya zo ya zaunar da ni ya ce ba ki ga yanzu da akwai lokacin da muka fita da shi, ya ga in muka shiga mutane Zee kaza can Zee, ya ce haka mutane suka san yaushe kika zama haka.
Yaushe kika shahara haka?
Sai ya ce mini to in bi a hankali, saboda sometimes in fame ya maka yawa sai ka fara wani tunani kaga ai ka kai wani kai. To in bi social media na a hankali, bai hana ni ba, amma kar in je in yi wani hali da ba halin da na koya a gida ba.
Masha Allah. Yaushe ne kika fara samun kuɗi daga social media?
Lokacin ina da 5K followers. Ina tuna first brand inda suka fara magana na skin care ne.
Na ce ni zai da 5K followers ɗin da ban ma san me nake yi ba. Ta ce tana so a yi mata advert. Shine na, amma lokacin ban karɓi kuɗi ba gaskiya, saboda ban ma san me nake yi ba. Na ce dai ta aiko da product ɗinta mai mata. Kai, ta dai ga shirme gaskiya. Dan lokacin da na fara, to na dai bidiyon, which is not bad, amma dai for yanzu in na kalli wannan bidiyo ka ai an ci gaba sosai.
Kina ganin kaman
To ina ga na yi ma kusan 10 brand kyauta. Da mo ina musu, wasu suna gani sai su ga ai ta iya tallan nan, sai su bani. Haka dai before I know it sai na fara ansan kuɗi. Da 2K na fara ansa, suka kai 5K, suka kai 50K, har haka suka yi ta ci gaba.
Masha Allahu. To wane advert ne ya fi burge ki?
Gaskiya advert inda suka burge ni su ma suna da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Gaskiya ina da advert da yawa da idan na yi, wasu har dawowa suke yi su ce na sake musu.
Ki ƙara musu.
Eh, wata zaki ga ta ce min ma irin kamar na small chops haka, ta ce an mata magana ana so na 50 people. Wata za ta ce min ta bayan customer ɗin ta samu, ta samu audience, irin an yi following ɗinta, page ɗinta ya zama active. To da yawa to duk wanda suka yi min wannan review ɗin, ina son bidiyon da na yi saboda na san ya yi abin da ya kamata.
Masha Allah. Akwai wani brand da kika yi advert ɗinsu suka canza miki tunani?
Suna da yawa.
Su ma?
Sai kin zo kin yi bidiyo, especially small brands, kai har ma big brands ɗin gaskiya su ma suna yi. Sai kin yi bidiyo kin gama, sai su ce miki change the sound.
To.
Ba su san sound ɗin. Ko kuma sai kin gama sai a ce gaskiya ki ɗan yi cutting wancan side ɗin bai yi ba, bayan shi ne point in video ɗin. Haka za su kai har yanzu. Yanzu ma na kai da idan aka bani advert ba zan taɓa kuɗin nan ba, sai na gama muku bidiyo. In dai bai muku ba, zan maida muku kuɗin ku, bana son wahala. Saboda za a zo a yi bidiyo sai ku ce a canza wannan, a canza wannan, a canza, kun cire komai, kuma idan aka yi posting bai samu engagement ɗin da yake so ba, ku fara complain. To kafin ma in yi posting, saboda ni na san page ina, na san mutane na, kafin ma zan ce musu to idan dai ba za ku iya ba, bari in maida muku da kuɗin ku.
Shikenan.
Ba na son matsala.
Wane mistake brand ke yi?
Brands, kin ga big brands sometimes idan suka zo suka maka magana, sai su baka script ɗinsu, su ce ga yadda suke son abu yayi. So barka ka yi naka on your own.
Tunda kai ka fi sanin ya tallan ka yake.
Eh, ka fi sanin page ɗinka, ka fi sanin mutanenka. Sai su ce su ga yadda suke son abinsu, ko kuma idan su ce ka kawo naka script ɗin. Mostly videos ina, ni kaina I cannot explain them, sai na gama na yi editing, sai dai ka kalla shine zaka fahimta. So idan aka bada script ɗin nan, ba zai yi sounding yadda zaka kalla ba. Sai su ce ki canza wannan, ki cire wannan, ki cire wannan. To haka dai yadda suke so zaka yi ka musu posting abin su. In ba su yi wani complain ba, to lafiya kalau.
Masha Allah. To wane ƙalubale ne ya fi damun ki?
A harkan content ɗin nan, kin gan dai tunda na shiga content ɗin nan, na shiga da hannun dama gaskiya. Ba wani negative comments, ba wani problems.
Ba a kenan a wajen magana da mutane ke miki a ɗan zage ka, abin ya taɓa ka haya hana ka bacci?
Gaskiya babu.
A'a, kin shiga da kafar dama.
Wallahi ni dai har yanzu sai dai in ce alhamdulillah. Ba wannan matsala, har yanzu ban samu matsala ko insha Allah ba zan samu ba.
Insha Allah, Allah ya sa. Akwai wani wato maganganu da yake burge ki saboda gaskiya, in hakin tura bidiyo wani ya gani ya ɗan miki gyara akai, abin yana burge ki?
Kin ga akwai lokacin da nake videos da sisters ina, ni ba zan yi rawa ba amma zan sa su su yi rawa, irin kamar happy moment content haka ko wani abu. So a tura min videos ɗin, a ce wannan bidiyon da kika yi ki daina sa suna rawa haka, kin san bai kamata a ce 'yan mata suna rawa online ba. Duk da ni ina ganin su ai yara ne, amma girma za su yi ai. To daga baya sai na ce to shikenan, sai na daina.
Masha Allah. Online creation ya canja miki wato halinki na da?
Kai, ya canza min sosai gaskiya. Content creator ya sa ni yanzu ina hulɗa da mutane daban-daban, ina haɗuwa da mutanen da ban san su ba. Dan kin ga da na gaya miki, ni ba, I am not a people person.
Amma yanzu yadda nake shiga cikin mutane lafiya ƙalau, da sai dai in yi videos ina an yi kaɗai gida, daga ni sai families ina, amma yanzu har ina iya collaborating da wasu. Kin ga kuwa na canza sosai gaskiya.
Masha Allah, to bari mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ji kuma wani hali kika koya saboda wato a intanet. Masu kallon mu, bari mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu.
Shin wane irin posting kake yi a shafinka? Ke ma wane irin posting kike yi a shafinki? Gidan talabijin na Tozali TV da ke kawo muku shirin Daga Yanar Gizo, shirin da ɗaya ne tamkar da goma, wanda muke bibiyar abubuwan da kuke sawa a shafukanku na sada zumunta, sannan mu kawo duk domin jin daɗin ku. Masu bibiyar shirin Daga Yanar Gizo, shirin zai dinga zuwar muku kamar yadda ya saba a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma, sannan mu maimaita muku shi a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muke duba shafukanku na sada zumunta, wayanda suka hada da shafin Facebook da shafin Twitter. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawo daga hutu rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin din naku, kuna cikin shirinmu na Matan Arewa, inda a wannan makon muke tare muku da wato wata shahararriya a yanar gizo wacce ta kasance wato ta mai da yanar gizo wajen tallace-tallacenta da kuma content creation. Barkanmu da dawowa.
Barka.
Za mu so mu ji wato wani hali yanar gizo ya koya miki.
To kiga da idan na tashi ba wai wani plan nake da shi ba, normal routine, ka dai tashi ka yi abin da za ka yi ka ci gaba. Amma yanzu na san idan na tashi, na san ina da content inda zan yi, na san akwai advert, ya zama mun kaman aiki.
Kullum ana cikin miki message.
Waya na ya zama kaman office ina. Idan na tashi zan duba waya na, ina planning yanzu life ina. Da ba wani plan nake yi ba, amma yanzu ina planning ɗin shi. Sannan ya koya min yadda zan yi magana da mutane, especially ta side in business, yadda zan ɗauki kaina in yi conversation da su lafiya ƙalau, ba irin kamar yadda nake yi da nan ba. So gaskiya na yi learning a lot.
Masha Allah. To yanzu kina tunanin aikin gwamnati gaba, ki je ki zauna ana biyan ki albashi, ko kuma ba wannan al'amarin?
Ni yanzu da nake boss in kaina, to sai dai halin rayuwa, sai dai in the future maybe akwai, amma for now ban ji ina iya aikin gwamnati ba. Content ya ishe ni, abin da nake nema ina samun shi a content.
To shin kina ganin mace na Arewa za ta iya zama Hollywood level?
Yes, but ni dai ban taɓa tunanin in kai kaina wannan level ɗin ba. Amma if there is someone can kamar ni yanzu mai kalan content ina sometimes acting ne, sometimes talent ne daban-daban nake showcasing, personalities daban-daban. So in dai akwai wata can wadda take tunanin za ta iya kaiwa wannan, za ta iya. Amma ni dai ban taɓa tunanin in kai wancan level ɗin ba.
Masha Allah. Kina ganin kanki nan da shekaru 3 a ina ne?
Ina gani na a global platform.
Masha Allah.
Aiki da companies daban-daban as a brand ambassador. Ina son idan na fita in ga pictures ina ina aiki da brands kala-kala a billboards duk inda na wuce.
Zee ne kawai.
A ce can ma ga Zee, haka nake so in gani.
To Allah ya tabbatar. Za ki buɗe studio ko kuma media?
Eh, ina son in buɗe studio. Na gaya miki ina son harkan videography, which I am still learning. Ina son in buɗe studio, ina son in buɗe ma content house wanda mutane za su iya zuwa su samu space ɗin su su yi content. Sannan kuma ina son in buɗe studio na harkan videography na. Insha Allah.
Muna nan jira. To nan gaba kuma za ki iya koyar da yara ƙanana akan shi wato wannan content creation ɗin?
Insha Allahu, idan duk wanda ke so a koya mishi, kin ga yanzu kamar dai sisters ina suna son harkan content ɗin nan, amma abin da yasa ban buɗe musu social media ba saboda har yanzu yara ne. Idan suka girma suka san hankalinsu, su da kansu su buɗe abinsu. Ni kuma zan nuna musu step by step. So duk wanda ke son ya koya, ko yanzu ma mutane suna yawan tambaya na, ya na fara harkan nan, ya za su yi posting, ya za su yi mai.
Ba na tambayan su sai sun biya ko wani abu. Explaining nake musu dalla dalla. Ko harkan business ɗin advert ɗin nan, idan mutum ya zo min da yana son in saida mishi da abun shi, zan ce mishi ya je ya fara building page ɗin shi, ya yi posting abubuwa, saboda idan na yi miki talla yanzu, mutane suka je page ɗinki ba su ga komai ba, ba za su saya ba. Kin yi hasaran kuɗin ki ne kawai. Kin biya ni, na miki abu, sun je ba su ga evidence ba. So ina gaya musu su fara building page ɗinsu, su san audience ɗinsu kafin su biya influencers su yi musu advertisement.
Ya kike wato bi wurin editing content in kika yi?
Ya nake?
Kike bi wurin editing content, kina zama ne ki ɓata lokuta da yawa ko kuma?
Ai content yana da cin time. In dai zan yi content ranar, to ba zan je ko ina ba. Kin ga, especially in kai kaɗai ne. Duk da sometimes brothers ina suna taimakawa, kamar in shop visit ne zan je ko wani abu, amma a gida yana taking time, angles daban-daban, kuma gashi idan ka gama za ka daɗe kana editing. Editing ma ya fi shooting cin time gaskiya. So amma in kana son abin da kai, ba za ka gan shi as ɗaukan time ba. Ina ganin shi as aikin da nake yi. Gani na nake kamar office na je ina aiki.
Kina aikin Gaskiya ne.
Haka nake gani na.
Wani babban buri ne kike so internet ya kai ki nan gaba?
Yadda na ce miki, ai ina son in gani a ko ina, a manya-manyan brands. Yadda ake cewa I am the first Arewa female da take irin content ɗin nan, ina so in gan shi a history. Ina so in ga na yi influencing mutane wayanda suke son su zama irina in a good way, da za su zo su ma su fara content ɗin nan. Duk wasu masu jin tsoron su yi da me, ina son su san cewa saboda zai sun cire wannan tsoron, sun zo sun fara. Saboda ni ma I am scared da na fara content ina, amma gani nan lafiya kalau yanzu. So duk wanda ke son ya fara, ya fara gaskiya.
Masha Allah. To wanne alfarma mabiyanki suka taɓa nema a wurinki mafi ban dariya?
Wow, in na ce da fara lissafa miki sunan nan za mu daɗe ana abu da, amma bari in gaya miki ɗaya. Akwai wanda ya ce mun aure yake son yi, da Allah ya taimaka in saya mishi mota.
To.
Ni da ko keke bana da shi ne zan saya maka mota. Na irin comment irin wayannan request din bana ma replying, sai dai in karanta idan na saboda wasu za su ce ka taimaka musu ka biya musu school fees. Wata ta ce min da Allah ya taimaka mata kayan kitchen.
Za ta yi aure.
Eh, kuna ganin harkar social media idan sai su ɗauka kamar wasu kuɗaɗe kake da su ko kuma wani abu. Alhamdulillah, sana'a ce. Yadda kowa ke samun kuɗi in ya je kasuwa, ya je office, haka content creators suke samun kuɗi. Ba wai kyauta ake zuwa ana zuba mana kuɗi ba. Just because muna aiki da brands, biyan mu suke yi monthly salary ne, ba wai kuɗin banza muke samu ba. Don haka in dai zaki ga mutane suna ta requesting, sai su ga kamar irin wasu kuɗaɗe nake samu.
Kowane wata, kamar yanzu alal misali in kamfani ta zo ta baki ki mata talla na watanni, an ga an rubuta miliyan 10, miliyan 10 ba a lokaci ɗaya za a ɗauka danƙa maka ba, kowane wata za a na biya ko kuma?
Eh, kowane wata suke biya. Kamar in yearly contract ne kika yi signing, za a raba miki su kowane month a biya ki. Ba sa badawa ai gaba ɗaya. Suna baki kuɗi gaba ɗaya ka je baka yi musu aikin da ya kamata ba, kuma already sun biya ka, ai bai dace ba. So kawai za su yi maka monthly salary ne, aiki kake da su, kowane wata su biya ka, kuma da wata ya suke biya, ba sa da matsala gaskiya aiki da brands.
Masha Allah. To wane challenge ne kike so ki gwada amma kuma kina ɗan ja da baya, kina tsoro?
So ni kai akwai, sai dai in ban ga content ɗin yi ba. Amma duk wani trend da ake yi zan gwada. Idan ma ba zan iya exactly yadda yake ba, maybe akwai wani abu da a matsayina na musulma Arewa bai kamata in yi ba, zan canza shi. Zan ɗan yi twisting ɗin shi. Shi yasa mostly mutane ke cewa ke kullum komai naki na daban ne. Sai a ce ke kullum idea yake sai ki juya shi. To zan juya shi yadda ba zai ɓata min brand ba, amma dai an san trend ɗin na yi. To duk wani challenge ina joining.
Masha Allah. Idan ba kya kyamara, yaya kike wannan dariya dariyan duka kina yin shi ko kuma kawai dai don nishaɗantar da mabiya ne?
Ai yadda nike online haka life ina yake a mutane na. Amma irin in na shiga Kamar irin na haɗu da mutane haka, ai ba za su san halina ba. Akwai wanda za su ce wai ba haka nake da nake online ba. Nace to daga haɗuwa da ku kawai sai in nuna muku true color ina, sai kun sani. Dan abin da nake showing online, ai ba ma showing ba gaba ɗaya nake showing ba. Ina ga just maybe 70% nake wa mutane showing akan halina na reality.
Wanda kike yi da 'yan gida.
Wanda nake yi, dan ni I am a dramatic person.
Ko a gidan ma?
Ai gaba ɗaya gidan mu ma 'yan drama ne, sai dai ni ce boss ɗinsu.
Wane drama ne na gidan naku kika taɓa nunawa ya jawo magana sosai, ya ba da dariya sosai?
Lokacin muna Indian video sosai, sannan muna games, muna harkoki dai kala-kala, sannan kowane za mu yi a irin chaos drama ɗin nan ne wanda za a ce wai wannan ya mama ku ke yi da ku wannan gida, a ce gaba ɗayan kowa da kalan characters ɗin shi. So haka dai mostly, amma Indian content ne, even though yanzu sun tafi school, so mun rage, amma muna kan dramas daban-daban.
Masha Allah. To daga ƙarshe, wane saƙo zai za ta tura wa matan Arewa?
Idan kuna so ku shiga harkan content creation ɗin nan, in dai an yi supporting ɗinku a gida, kun san babu wata matsala, ku shiga ku fara abunku. Dress nicely, ba sai kun yi wani zage-zage ba, ba sai kun yi wani abun banza ba kafin ku je viral. With your own talent, put content ne, motivation ne, content irin nawa ne, akwai ideas da yawa ko ina, akwai talent daban-daban. So kawai ku ɗauki kyamara, sannan don't even start da cewa waya na ba babban waya bane, bana da light, bana da me. Lokacin da na fara content, waya na saman window nake aje shi, bana da ring light. Da kaɗan kaɗan na fara sayan light ina, na fara canza waya gradual gradual har na kai yanzu. So if you want to start, kar abin da ya tsaye da ku, ku fara. Ko picture ne, ku fara posting.
Masha Allah. Akwai sauran time? 5 minutes? Okay. To daga ƙarshe, na san dai kina ɗan jin waƙoƙin Arewa, wani waƙa za ki so a saka miki don nishaɗantar da ke da kuma masu kallon mu?
Ina sauraron waƙoƙin Arewa, amma kin ga waƙoƙin Sarkin Waƙa? Ina son waƙoƙin shi, kowace waƙa aka sa ta Sarkin Waƙa.
Kowanne ba za ki zaɓa ba?
Kowanne, duka waƙoƙin shi. Ni kai gaskiya ina son duka waƙoƙin shi, kowanne aka zaɓa aka sa is my favorite.
Ah, to masha Allah, masu kallon mu, bari mu sa muku waƙan Sarkin Waƙa domin ku da wato shahararriyar baƙwata mu ta yau ku saurara. A sha sauraro lafiya.
MK Baggy, the big name. Mayan gida be babe dabe. Chichi wenye mi gba mi zo tumbe. Chichi we ga fu mi anye we gba be. Mi ga she yo fu mana ya fe gba obe. Mana chichi wa ba musu iba. Tukpa we wa fa ya gani wa. Kan chichi wa ya na kaiya. Ya na kaiya. Gobe gobe. Mi ga tabe wo to tumbe. Yan ban yi jin aya. Gaskiya zara. Ya yi we kuli wo wogi. Imi kiri bombo. Chichi ga tulosun. Ya yi we. Ya yi we kuli wo wogi. Imi kiri bombo. Chichi ga tulosun. Ya yi we.
Maraba maraba dai wannan sarkin waƙan nan dai. Noma ya dawo, haske yayi haske, sannan kamshi yayi kamshi.
Ga tauraron soyayya
ya je ya dawo, kuka yayi kuka, daɗi yayi daɗi, girman soyayya ya kai ya kawo.
amma
Na bi soyayya, na bi ƙauna, na bi mai caza mun kaina, na bi marurarun raina, ya shigen gefen kalbina, amma ya yi nisa. Wayyo soyayya ta, ciwon kaina, mai sosar ruhina, dole Yi nisa, na tafi na yi nisa.
Iwe kuli wowogi imikiri bombo chichi gatulosun Nyaiwe Nyaiwe imikiri bombo chichi gatulosun Nyaiwe.
Egidabo, egidabo, uli wogi, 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 kiri bombo,
Chichi gatulosun Nyaiwe Nyaiwe Nyaiwe.
Haske yayi haske, kamshi yayi kamshi,
Ga tauraron soyayya
ya je ya dawo, kuka yayi kuka, daɗi yayi daɗi,
amma girman soyayya
ya kai ya kawo. Haske yayi haske, kamshi yayi kamshi,
ga tauraron soyayya
ya je ya dawo, kuka yayi kuka, daɗi yayi daɗi,
amma girman soyayya
ya kai ya kawo.
To masha Allah, da fatan masu kallon mu da ke ɗin duk kun nishaɗantu. Mun gode sosai da kasancewanki a wannan shiri, da fatan in muka sake gayyatan ki zaki zo.
Insha Allah zan dawo.
To masha Allah, masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma bakwata mu ta yau, ni mai gabatarwa Umu Kulsum nake cewa a huta lafiya.